Malam dalla lafiya na ga sai faman kallo na kake ka saka min ido, lafiya kwa malam?
Ke, look at my face. This one na real AB. Matar da na aura na gani.
Kamar ya matarka ka gani, a ina ka ga matar taka?
A ga tun da gurin nan ba kuwa, ya kamata in karya azumin.
Me haka? Menene haka?
Wallahi wai dama zuwa ne in ba bishiyar nan ruwa, na ga duk ta mammotse ta bushe ba ruwa, na ce to bari in zo in zuba mata.
Da lemu da biredin zaka bata ruwa?
Kware kuwa, saboda an ce wai aka zuba wata lemu ta fi girma.
Shi kuma biredin fa?
Wallahi hajiya, an faɗa miki gaskiya, wallahi ulcer na ne ta hajiya.
Ya za in sa ka aiki a cikin gida, in ce ka wanke min mota na zan fita. Ka zo nan gurin ka laɓe kana ka za ka karya azumi, wai ka ce wai fulawa ne ko bishiya ne zaka ba ruwa? Wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Azumi dai Allah baya yafa azumi, ko ka yi shi a nan ko ka yi shi a jahannama.
Shikenan, Allah ya hajiya, za a gyara. Bari ma ki ga koyan aji.
Idan kuma mutum ya ƙi ya ƙare a jahannama, to gara ma jahannama ai mutum bursuna zai ya fito. Idan kuma ka tsallaka haba haba ko lasa, wallahi an yi tazarce.
Mu je in ƙarasa miki aiki a hajiya.
Almajiri!
A hajiya, ga wani.
Kawo baka.
Amarya, amarya. Ye.
Kamar ya amarya amarya? Ni fa matan aure ce, ka zo kake ce min amarya amarya.
Amarya mana.
A gidan ubanka na zama amaryarka?
Ke, look at my face.
Ni ma look at my face. This one na uwar gida a gidan mijinta.
This one na real AB ango. Aba amarya, ya kike irin wannan ne? Wato jiya ne mafarki an kawo min amarya ta sha kwalliya yadda kike sak haka take. Kuma ya za in biyo gari bara in ga ki ce ba ke bace, ƙarya kike wallahi. Look at my face. This one na ango.
Ashe kan bar daɗi ne, amma in ba haka ba ta yaya ka kwanta bacci ka yi mafarki? Mafarki a mafarki zahiri ne? Ko mafarki aka ce maka gaske ne?
Kwarai kuwa.
Kawai ka ga matar wani ka ce wani wai matar ka amarya, yanda na yi dressing haka na yi.
Ke ni kike cewa kai na ba daɗi? Zan tabbatar miki da kai na ba daɗi. Dan iska ne ni fa, hen kwaɓe miki mugun duka a gurin wanda mutunci.
Ba ni da shi ni ma.
Dan iska ne ni.
Ai ko zan ci kutumar ubanka yau. Haka nake cizo wallahi. Ina matan aure kawai ka gani kawai ka ce min wani wai ka zo ka tafi da ni? Bismillah, ƙaramin ɗan iska. Ina matan aure kai ihu kwarto. Kai ni na bi ka iska.
Ka ce za ka kawo min saƙo, har yanzu baka kawo min ba.
Haba baby, wai gaggawar me kike haka baby?
To za a ce ka ce za ka kawo min Ramadan basket.
Wai baby, saurin me kike haka? Gaggawar me kike? Haba baby, ni wallahi kina ban mamaki. Haba baby, kin fa san ba yadda za in manta da wannan alƙawarin naki fa, shi yasa na zo miki da shi.
Wow, don Allah be?
Allah wallahi.
Amma na ji daɗi, shi yasa nake mugun ƙaunar ka babe.
Allah sarki, wato wannan shine abokina Ramadan.
Na'am, Allah sarki.
Shine na to miki da shi, ga kuma basket, kwando ke. Shi yasa na ce to ya kamata in kawo miki Ramadan, ga kuma basket. Inda dama Ramadan basket kika ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sai da ce lakamta sun malakamta.
Kamar ya lakamtu sun malakamtu. Baby, me kika ce wai a kawo miki ne?
Babe, kwando fa nake gani.
Me kika ce a kawo miki ne?
Ramadan basket.
Ke ba kika ce min in kawo miki Ramadan basket, kuma wannan abokina ne sunan shi Ramadan. Ga kuma basket, ba Ramadan basket ba in an haɗa.
Wai kai yanzu babe, dan shopping da ake, dan alawan da ake siyowa da biskitin da ake siya da kuma dan alawan da ake yi da taliyan da ake dan yi, kai duk baka san yanda ake yi ba?
Wallahi ban san shi ba. Ramadan basket kika ce, ni kuma na ga ya kamata in kyautata miki in kawo miki Ramadan ga
So ke ce ba matsala babe, ka kawo to. Nagode, Allah ya saka da alkai. Okay, Ramadan, Ramadan. Bismillah, mu je mallam Ramadan.
Kai, gidan uwar ka zaka. Alƙur'an ni ma daga yau na zama Ramadan. Wace addu'a ake yi idan aka yi sujjada a cikin sallah? Mutanen duniya ne baki ɗaya suke kallon ki, ki faɗa musu.
Wace addu'a ce idan aka yi
sujjada?
Wace addu'a ce idan aka yi sajjada ake karanta ta?
Ƙwarai da gaske.
To ka faɗa mana.
Kai, ya na kin yi shiru, duniya ce ba take kallon ki. Kuma kullum sai kin yi ibadan na, ya kamata ki faɗa musu.
S Kamal ɗan kama min daga farkon nan.
Kin ga ba S Kamal na tambaya ba, Mami Fulani na tambaya. Wallahi kar in haɗa ki da 'yan comment section.
Ta shi kenan. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi.
Subhana rabbiyal a'la
wa bihamdihi.
To, kun ji ta dai mai kallo. Idan har ta yi daidai ku sa mana ɗaya, idan ba ta yi daidai ba ku danna mana lamba 2. Mun gode.
Ariel Abi, lafiya kana tafiya kai kaɗai sai hamma kake yi?
Dakata malam. Ina ruwanka da hammar da nake?
Injiniya Usaini yan kaciya kake ko Usaini yan wane ne, ba ruwanka da hammar da nake.
Abin da yasa na tambaye ka, so nake in ji idan yunwa kake ji a harkar mu ta injiniyanci, zan baka construction ɗin da zaka bi.
Look at my face. An faɗa ma azumi ana mai wannan gangancin ne? Ya ina azumi ka ce za ka yi mun maganin?
No, akwai yanda ake a injiniyanci, kana ji?
In ka dan Allah gafara can ware, na ci uwar injiniya hen kwasa Allah ya kwasa.
Injiniya ne ni fa.
Ya ina fama da yunwa ga azumi ka zo ka ringa renan wayo, bar gurin nan da.
Kaga mai girma gwamna ma.
Kaga bar gurin nan.
Yanzu ma dalla dai abi dan samu ₦100 dala.
Dala ya wuce. Ana ta ibada kana wa mutane haukan banza da wuce. Da Allah duk wanda yadda da wannan injiniya ne danna mana ɗaya, idan baka yadda bai ka danna biyu.
Inna ma amuru.
Shin ko kun san irin gudunmawar da Abubakar Aliyu Galadiman Takai yake baiwa Uba Sani, ma'ana gwamnan Kaduna? Na san da yawa za ku yi mamaki, amma ku tsaya ku kalli wannan bidiyon.
A ƙarshe ka ce masha Allah, aiki ga mai kare ka, Allah Ubangiji ya ƙi da nufi.
To, masha Allah, aiki ga mai kare ka, Ubangiji Allah ya ƙi da nufi, Allah ya taimaka, Allah ya ba da ikon riƙo da gaskiya. Mun gode. ‘Ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda nawa ne?
‘Ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda nawa ne? Gashi fa a ƙwaƙwalwa, gashi a kaina fa ina.
Kar fa ki ba duniya kunya, wallahi tana kallon ki rangadadau.
‘Ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda nawa ne?
Ko a ba su dama? Akwai, wallahi akwai comment.
Yan comment section ai bala'i ne. Bakwai ne.
Guda bakwai ne? Maza nawa ne, mata nawa? Ko kuma za ki iya faɗa mana sunan uku daga ciki?
A akwai babba, Nana Fatimatu Zahra. Ba a manta da ita. Akwai Ruqayya, akwai Abdallah.
Wancan yaron shi ya faɗa miki.
Wallahi ai ba wanda nake kallo. Eh, Kamal, kaga ina kallon wani.
To shi farillan alwala guda nawa ne?
Na yan comment zan gaya maka? Yan comment cewa suke 10.
A'a.
Amma
Yauwa, namu dai na addinin mu.
Haka ne.
Farillan alwala guda nawa ne?
Ga biyar a tara da uku.
Ai ban iya lissafi ba.
To biyar a tara da biyu.
Ai ki faɗa, ni ba zan faɗa a cewa ne.
Es Kamal, da Allah baka gane biyar a tara da biyu ba? Bakwai.
Ok, guda bakwai ne? Za ki iya faɗa mana biyu daga ciki kacal?
Niyya.
Me niyya?
Kaman ka niyyata yin abu. Ai yanzu azumin da ka ɗauka ba sai da kai niyya ba.
Anya kuwa. To shikenan, mun ji niyya ɗaya, sai me? Me haka? Naushi ake?
A'a. Me ake cewa Hausan nan bana gane mata.
To shikenan, wai Hausa ce.
Idan sawu.
Me idan sau?
Ai, kamar ka yi alwala ya zo maka nan.
To shikenan, yan comment section, idan har ta faɗa daidai ku rubuta mana a comment section, sannan kuma ku ƙarasa mana ragowar biyar ɗin. Mun gode. ‘Ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda bakwai ne. Waye zai iya karanta mana sunayensu a comment section? Sannan kuma maza nawa ne, mata nawa a kafta? Shin ko kun san sahabbai nawa aka yi bishara da gidan aljanna? Ina so ku sanya mana sunayensu a comment section. A kafta.